Fitaccen jarumin masana'antar Kannywood Bello Muhammad Bello, wadda aka fi sani da Janar BMB, ya yi martani kan masu zanga-zanga ɗauke da akwatin gawa a hannunsu cewa "Buhari must go", kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Instagram yana cewa: Allah sarki duniya, ita dai hauka maganin ta Allah, wai Buhari must go, to gidan uwarku zai je? Har da ɗaukan akwatin gawa mai ɗauke da sunan shugaban kasa Muhammadu Buhari, wato kenan suna mishi fatan mutuwa. Mutuwa kuma tana kan duk wani mai numfashi, kuma babu wadda ya san gawan fari. Wallahi tana iya yiwuwa ma a cikin masu wannan shirme wani mutum ya mutu already, ko kuma wasu daga ciki za su riga Buhari mutuwa. Allah shine masani. Amma wani jahilci sai arewa. 'Yan adawan gwamnatin Buhari na karɓo kuɗaɗe daga munakanmu na kudu da ƙasar waje, suna kucincinawa jahilai daga cikin matasan arewa, suna da su irin waɗannan shirme. Wasu kuma ana biyan su, ana ba su makamai, suna ta'addanci duk domin ɓata tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na APC. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ganar da mu, Allah ya baiwa shugabanninmu damar yin adalci. Ga bidiyon zanga-zangar kamar haka.
Hey! Hey!
Hakan kuma jarumin ya sake amfani da salon wakan Hamisu Breaker domin nuna goyon bayansa ga Muhammadu Buhari da Yahaya Bello, gwamnan jihar Kogi. A sai da rai nake son su jarumai ba da zuciya ba, komai ruwa da iska a kansu ba zan daina kewa ba. Idan na samu zaran samun su ba zan tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba bare in waiwaya baya. In dai a kansu ne zana jure wahalar zuwa garin nisa, da an taɓa su a jira ni don tilas zan zo in ɗauki fansa. Jimrin jiran su dai sun zo na kalle su jarumai tunsa. Sirrin rayuwata su ne kawai, da su kira ni zan amsa. Zuma a baki daɗi gare ni, sun bani tasu na lasa. Inda APC ne na yi nisa don ba kiran da zan amsa. Tilas ganin mu, tilas barin mu. Tafiyar mutum da ta yi nisa. San ba batun in fasa ko za a ce min in ba da rai fansa. Tsarin mulkin su daidai ne, ya kama da zuciyata ne. Ina jin kamar mafarki ne, ina yin su mataki ne. Ni ban da dama idan har zan buɗe idanuna in kalle su akan kujeransu, mai zaya damu kalbina. Yau zana yo amo tun da na gane suna da tausayi na. Don yanzu na zama fatauci mai biɗar wurin kwana. Na kwalla shalla don sanar da makiya kalamaina. Daga zuciya nake kwatanta in zayyano jawabaina. In babu ku ina zan saka zuciyana in bar yawan kuna. Kowa da nasa amma ku ne cikar muradaina. Yau ƙasar mu na ruwa kusa da kada ku cece karkonmu. Komai da mafita kada mu saba mu furta ban kwana. Muna ji muna tafiya yadda muke so mu yo tafiyan ƙarfin mu. Kuma rayuwa ta yo misali kamar a mafarki. Samari mu yi haƙuri idan mun same su mu sa sauƙi. ‘Yan mata mu yi haƙuri idan har mun same su mu sa sauƙi. PMB yana da rai ne, GYB yana da rai ne, masoya muna da rai ne. Sannan kuma sai ku gyara zama ku saurari jawabinsa ga bidiyon kamar haka.
Hakika ni masoyin Buhari ne na hakika kuma na gaske, kuma ba don kuma ba sai domin Allah. Kuma ni mabiyin APC ne, domin idan kana son ɗa to dole ka so uban ɗan, in kana son uban dole ka so ɗan. So gaskiya saboda Allah, da farko ina son miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ganar da jama'ar mu sosai, saboda Allah mai ganar da mutane ne a kowane irin lokaci. Shi yasa ba ma la'antar mutane, saboda shi Allah mai rahama ne. In ya so ka da rahama za ka samu, in ya so ka da shirya za ka samu. Ba wanda ya isa batar da kai in Allah ya shiryar da kai. Na biyu zan miƙa godiya ta ga ainihin wato jama'a na Nigeria, because a gaskiya ni mutum ne mai kishin ƙasa ta Nigeria fiye da kowace ƙasa a duniya. Ina kishin ƙasata, mahaifata. So ina miƙa godiya ga 'yan Najeriya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya albarkace mu baki ɗaya, musamman 'yan arewacin Najeriya. Ba ƙarya ba ne, we faced lots of challenges and we're still facing lots of challenges.
But saboda mun yi imani da Allah, mun yi imani da kaddara, mun san cewa komai farko sai ya yi ƙarshe. Insha Allahu komai zai zo, za a zauna lafiya kuma za a samu zaman lafiya. Ba na manta idan muka yi posting hoto na shugaba Muhammadu Buhari ko muka yi wani magana a kan shi, za ga mutane da 'yan adawa da wayanda ba ma adawan ba ne, wasu wani abin ne ke musu ciwo, wasu kuma ba su fahimta ba ne. Inda muka yi tururuwa muka zaɓi shugaban Muhammadu Buhari, muka nuna masa soyayya da ƙauna, I don't think yana da wani priority da ya wuce ya yi mana abin da za mu yi ta yaban shi, ya bar legacy wanda ko da baya nan za a dinga magana a kan shi. So ya bar good legacy, na san wannan ne a zuciyar shi. Ba zai so a ce ana samun problem a cikin ainihin tafiyar shi ba. Amma fa da gaske akwai enemies of progress, da gaske akwai mutane wanda they are saboteurs, akwai opposition wanda su damuwarsu shine ya za su yi menene da menene in an kulla an tasa zai iya ɓata shugabancin Muhammadu Buhari da za a ringa zagin shi. Opposition za su ringa tunanin ya za a yi, how can they sponsor thugs da wasu manya-manyan mutane masu influence a cikinmu domin a ɓata sunan shugaban Muhammadu Buhari. Ana irin wannan. Akwai international organizations za su iya shigowa su ma don su ɓata. An samu issues na Boko Haram, banditry and IPOB da sauransu, wanda kowa duk maganar insecurity ɗin nan duka ana ɗora su ne akan shugaban ƙasa. But the truth is, he cannot be here, there and everywhere at the same time. Allah shi kaɗai ne yake nan, yake can, yake ko'ina a kowane irin lokaci. Za ka yi ba mutum tax, ba lalle ba ne ya tafiyar da abin daidai da ka bashi. Kuma kowa ya sani cewa shugaban Muhammadu Buhari ba macuci ba ne, ba ɓarawo ba ne. Mutum ne mai kirki, mutum ne mai kishin talakawa. Still kuma mun san cewa matar shi, wato Her Excellency Hajiya Aisha Buhari, tana da kishi, tana son al'umma, tana tausayi. Kuma shi da kansa tana fitowa ta gaya mishi gaskiya a kowane irin lokaci ba tare da tsoro ba. Saboda me? Saboda komai ana yin shi don Allah ne. To amma abin da yake faruwa shine an yi abubuwa da dama da yake ya yi haƙuri, ya zama democrat sosai. Bai zama ya kawo matsaloli ba, ya zama shi mai haƙuri ne. Shugaba Muhammadu Buhari ne zaka shiga cikin social media pages da yawa ka ga mutane da yawa suna zagin shi, zagi na cin mutunci. Bai damu da su ba, balle ya tura a cutar da su. Amma a baya an yi shugabanni da yawa wanda idan ka zage su ko ka musu wani abu, kafin ka ankara za ka ji an ɓatar da kai. Amma shi ne ya bar wannan freedom of expression ɗin, kowa ya faɗa abin da ya ga dama. Ya yi haƙuri, saboda duk abin da za ka yi haƙuri, ka yi tawakkali, ka miƙa lamarin ga Allah, to Allah zai maka. So a yanzu gashi an kai wani lokaci wanda aka zo wannan abin IPOB nan da ya zo ya faru da kuma ya to okay, ɗan Nigeria muna da wajen kusan over 40 million abin nan mutane da suke amfani da Twitter. Kowa sani cewa shugaban Muhammadu Buhari ya yi magana a Twitter cewa yawancin matasa da suke ta surutai, suke kashe-kashe da barna, suke so a yi masifa akan abubuwan da suke faruwa akan maganan Biafra, IPOB da sauransu, ba su san me ya faru a baya ba, ba san wahalhalun da aka sha a baya ba, su suka san wahalhalun da aka sha. Kuma idan ba su bari ba, wato they will be paid back in their own coin, ma'ana za a musu yaran da suka fi fahimta. Wannan ba wani magana ba ne. Duk mutumin da baya son zaman lafiya, to rashin zaman lafiyar nan za ta ƙare a kan shi. Amma sai aka dinga mummunan fasara. Twitter suka je suka sauke wannan post ɗin da shugaban Muhammadu Buhari ya yi, wanda sun disrespecting ɗin shugaban ƙasarmu. Wasu suna kawo reference da Trump cewa ai sun ma Trump haka, Facebook ma sun ma Trump haka. To Trump da Buhari ɗaya ne? Darajarsu ɗaya ne? Mutuncinsu ɗaya ne?
Kimar su ɗaya ne? Ai ko a wajen Allah kimar su ba ɗaya ba ne. Shugaba Muhammadu Buhari daban, Trump daban, integrity ɗinsu daban, experience ɗinsu na rayuwa daban. So mu shugaban ƙasarmu muka sani, shi ne namu, shi muke darajawa, kuma Allah ma ya mana umarni da mu yi biyayya ga shugabanninmu. Saboda haka 'yan Najeriya muna da san, ba na so using kalman bala'i, muna da matuƙar son social media, musamman Twitter ɗin nan sosai. Aka zo an gama surutai, ya ce a rufe Twitter kaza kaza saboda sun disrespecting ɗin shi. So kuma abin da daidai ne. Ina da followers da yawa Twitter, ina Twitter, but na yi farin ciki da abin da ya yi, saboda ba za mu yadda a raina mu ba, saboda mun fi ƙarfin a raina mu. Mu African Giants ne. Na farko mu duba cin mutuncin da Twitter suka mana. Najeriya muna da sama da mutum miliyan 40 da suke amfani da Twitter, wanda dukiyarsu ne ke tafiya a cikinta. Amma saboda cin mutunci, Ghana maƙotanmu, wanda population ɗinsu gaba ɗaya bai kai miliyan 40 ɗin ba ma, a nan aka je aka ɗauki headquarter na Twitter na Africa aka kai. Na farko kenan, and you know that was a very great slap. An ci mana mutunci. Sannan na biyu kuma shugaban ƙasar mu ya zo ya yi magana dan a samu zaman lafiya sai a cire. Mun san abin da yake faruwa Twitter, mun san Twitter cewa suna supporting problems da suke faruwa a ƙasar nan sosai da sosai. Saboda haka ba su taɓa deleting wani magana da wani abubuwa da irin su Nnamdi Kanu suka yi, da irin su wani abubuwa, da irin su zage-zage da cin mutunci da ake Buhari ba, sai wannan lokacin za su cire wannan. Akwai sentiment a ciki, akwai munafunci. To mu ankararru ne, Ubangiji Allah ya ankarar da mu, sai kuma Allah ya taimake mu, 'yan arewa kuma suka gane, duk da cewa suna jin haushin barin ba a rufe wannan Twitter ɗin nan a yanzu, indefinite, sai lokacin da aka ga daman buɗewa. Amma sai kuma na ga suna farin ciki da haka, suna kuma jin daɗin decision ɗin shugaban ƙasa. Abin da ba su sani ba shine Allah yana da inda yake yin al'amuransa. Yanzu gashi duk post ɗin da zan yi a kan shugaba Muhammadu Buhari, sai in ga mutane sai addu'a suke masa, sai addu'a suke masa, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya saka mishi da alkhairi, Buhari kaza, Buhari kaza, mutumin kirki, har waɗanda suke zage shi. To kun ga kenan wannan, this is a blessing in disguise. Gashi an yi dan a ci masa mutunci, gashi abin ya juya ya dawo soyayya, maƙiyan shi ma sun dawo suna ƙaunar shi. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da tafiya haka. Wannan zan ce Ubangiji Allah ya albarkace mu, Allah ya haɗa kanmu baki ɗaya. Kuma masu tunanin cewa za a raba Najeriya su sani cewa Nigeria is indivisible. Ba a isa a raba Najeriya ba. Nigeria has come to stay. Yes, ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. Yes, I believe cewa we have our different religions, different tribes. Muna da identities daban-daban. But you know, God has a reason. I always say this. For creating you and I, you know, for creating us and making us into different tribes, for giving us different identities, you know, different religions, different beliefs, different norms, different taboos, whatever. God wants to see whether we can, how we can coexist peacefully. Shi ma da ya halicce mu kenan ya yi ma haka. So yana so ya ga za mu zauna lafiya da juna ko kuma ba za mu zauna da lafiya da juna ba. Kuma ga yan uwana musulmi da kuma wanda ba musulmi ba, mu sani cewa Islam, ma'ana musulunci, Islam yana nufin peace ne, zaman lafiya. In aka fassara maka Islam, zaman lafiya. It's a religion of peace. It is not only a religion of peace, but also a way of life. Saboda haka mu sani mu zauna lafiya da juna, sannan mu guji zagin shugabanninmu. Idan muna musu addu'a, komai zai tafi daidai. Idan kuma muna zagin su, Idan muna zagin su, to ma fa ba mu ga da kyau ba fa. Mu kaddara cewa Buharin nan kakanka ne, ya yi kaka da mu da yawa, wasu ma ya tattaɓa kunna da su, amma ga kaje kana zagin shi, not knowing that kana zagin mahaifinka ne. Wanda ya zagi wani ya zagi mahaifin shi, balle ya ce ka zagi shugabanka. Wai har mun manta ba. I don't want to criticize PDP, ba na son criticize ɗinsu, amma na san cewa sun yi shekara 16 suna azabtar da mu. Amma shekaran APC ɗin nan nawa da zuwa? Amma har mun manta, mun zo muna ta zage-zage. Yanzu ok, mun zo mun fara tunani, ok, mun zauna, akwai aminin na, abokina, amini na, wanda Allah elevating din shi to a certain standard, ƙanina ne kuma muna riga shiga cikin masana'antar nan na industry na film, Abdul Ahmad Mai Kwashewa. Amma babun mamaki ba ne yanzu na kiran shi Sane ba, Sane ke ce mishi, Sane ke ce mishi, ko in ce ciyaman sa. Ba wai don kuma ba, saboda girman kai siffar Ubangiji ne, shi ne ya isa. Wai girman kai siffa ce ta isa. So kuma Allah ne ya kai shi wani matsayi, kuma ya kamata da ya kai shi matsayin mu yi biyayya a gare shi, kuma muna yi. Kuma baya zalunci, yana yin abubuwan arziki ga jama'a da yawa. Ya ɗauko mana tafiya na Yahaya Bello. Yahaya Bello nan is a very young person, is a young man, gwamnan Kogi State, wanda ni Bello Muhammad Bello ga shi dai duk da dai baiwa ce gemu, amma ni na san na shekaru ne, na girme shi, na girmi gwamnan Kogi. Amma shi ɗin nan muke ta ƙoƙarin ya za a yi, tunda tafiyar shi mai kyau ne kuma yana da manufa masu kyau, ya zo ya zama shugaba. Tabbas mun trying dattijai da yawa, so this is high time mu gwada matasa, mu gwada matasa mu ga abin da za su yi. Yahaya Bello is a very strong man. He's vibrant, he is educated, he has strength, and I believe zai kawo, zai yi ƙoƙari sosai to the best of his ability to see that an ɗaura komai a inda ya dace. Saboda haka muna cikin tafiyar Yahaya Bello, matashi na matasa kuma garkuwan matasa, ba don wani abu, saboda mu gwada matasan mana mu gani me za su yi. Kullum mu muke faɗa ba cewa wai mulkin Najeriya da kuma yana ta circulating ne a waje ɗaya. Wannan ya gama,